Ga wata matsala da wani mara tsoron Allah ya fito da ita, wallahi hatsarinta ya fi na wannan ganin watan nan, don ita hatsarinta akwai ƙaryata manzon Allah a ciki.
A ci gaba da takaddama da ake yi akan wannan fatawa, wadda ta ɗauki lokaci ana kai ruwa rana a kanta, rikici ya sake ɓallewa tsakanin Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi tare da Sheikh Alƙali Salihu Zaria akan wannan fatawa da aka daɗe ana ta ɗauki ba daɗi a tsakanin malamai, wanda wasu suna cewa ga yadda take, wasu kuma suna faɗin ga yadda take. A wannan faifan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya caccaki Sheikh Salihu Zaria akan wannan al'amari. Ku bi wannan bidiyo domin jin al'amura da yadda wannan al'amari ya kasance tsakanin Sheikh Salihu Zaria da kuma Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi da ke jihar Bauchi.
Ga wata matsala da wani mara tsoron Allah ya fito da ita, wallahi hatsarinta ya fi na wannan ganin watan nan, don ita hatsarinta akwai ƙaryata manzon Allah a ciki. Wani malami ne a Kaduna, me yace? Har rantsuwa yake yi, yace ba inda manzon Allah yace iyayensu suna wuta, ko ma'aifiyarsa ko babansa. Gashi nan ku a social media ku gani. Dala ba wannan ba, ba kai kana faɗan na Zaria ba, na Zaria ba da Allah. Ai shi ya ga na Zariyan ya janye ne, ka gane? Sai ga mutane za su fahimta, sai ya dawo sake dagula mutane, ya fito da wani salon da ba malami da ya taɓa yi da shi duk duniya, wallahi babu. Ya ce wai ai manzo Allah bai ambaci sunan iyayensa ƙarara ba. Yanzu in nace babana, sai na ambaci sunansa? In nace mahaifiyana, sai na ambaci sunanta? Ba san babana bane? Zai iya ɗaukan babanka in nace babana? In nace uwata, zai iya ɗaukan uwarka? Dan Allah, me yasa malamai ba su tsoron Allah ne? Kuma wannan fa duk ƙoƙarin gamsar da jahilai ne da yan bid'a. Kuma wallahi ba inda zaka je, inda zaka karyata manzon Allah dan gamsar da mutane. Kana so ka keta ijma'in ahlus sunna? Ijma'i ne ba na sunna kan wannan, ba wanda yake ja in ja. Wanda ya fito da wannan tsiyar fa tukunna fa Imamu Suyuti ne fa. An yi shekaru ɗaruruka wannan matsala an yarda da ita, ba ma mai tattauna ita. Kuma wannan shi din, wannan mara tsoron Allah sai ya ce wai a kawo masa sahabi ɗaya da ya ce iyayen manzon Allah ɗaya suna wuta, wai a kawo masa ɗaya. To su suna ja in ja ne ma kai. Su manzon Allah ya faɗi magana, samina wa ɗana, kawai sai su bi mutalakan, ba sa wani tattauna kanta ma. Daga baya ne son zuciya shiga, tawulce tawulce, ihtimali. Amma kai kaga maganar hoto, wallahi zamanin manzo Allah ba saɓani akai, zamanin su Imam Malik ba saɓani. Daga ba yan son zuciya suka shigo da shi, suka ce duka cewa hoto sai mai inuwa ne, sai hoto sassaka ne. Amma zamanin su kawai sami'ina wa ɗana, mun ji mun bi, sai za ba za ka saɓani akan su ba. Kan maganar iyayen manzo Allah zamanin sahabbai ba mai saɓani, tunda manzo Allah ya faɗa an wuce wannan, an wuce, ba ma mai saɓani balle zo ce a'a babban su ake nufi, kawun su ake nufi, wani tawurce tawurcen banza ba sa wannan su. Tunda manzo Allah ya faɗa, magana ta ƙare. Manzo Allah ya fi mu san iyayensa, ana masa wahayi, ya fi mu tausayi, ya fi mu kuma tunda shi faɗa ka mun ji mun bi mun saki, shikenan magana ta ƙare. Me da cutar da kanka hakan nan? Amma ƙaryata manzo Allah ba kafurci ne, kafurci ne ƙaryata manzo Allah. Hadisi ya inganta, ya kamata ka san haka. Kada ƙoƙarin gamsar da mutane ka je ka kafurta. Kar ka ƙoƙarin gamsar da jahilai ko yan dariku ka je ka kafurta. Abin da akwai shi kace babu. Kuma dubi wani magana rashin adalci da yayi, sai ce wai a zo ana tattauna wannan magana ai ba daidai bane, sai dai in karatu ya zo kai. Sai ce wai shi ma yanzu yake tattauna ta ai karatu ne ya zo kai. To su waɗancan da suka yi maganan, waye gaya maka su ba karatu ne ya zo kai ba? Waye gaya maka? Oh, naka ne karatu ya zo kai ko su nasu karatu bai zo kai ba ko? Ka duba rashin adalci.